Shi ma jarabawan GRE yana buƙatar shiri sosai. Hanyoyin da zaka bi wajen shirya masa shine ta hanyar amfani da kafofi da dama da ake da su a intanet waɗanda suke samar da kayayyakin aiki na shirya rubuta wannan jarabawan. Sannan kuma zaka iya amfani wani lokacin da kamar akan samu wasu consultants ko su kamfanonuwa waɗanda sukan yi wa mutane shiri na rubuta waɗannan jarabawan. Amma a matsayinka na matashi wanda yake gwagwarmaya, kuma ba lalle ba ne ka iya biyan kuɗin irin wannan shiri da ake wa mutum ta hanyar consultants ko kuma special lessons, in dai kana da daman shiga intanet kuma kana da kwamfutan ka, to za ka iya ka shirya kanka ta hanyar mai da hankali da zama dedicated wajen yin wannan sha'ani din. Akwai websites kamar irin su Magoosh da sauransu. Ba zan samu lokacin da zai magana mai zurfi ba kansu, amma dai duka irin waɗannan ana amfani da su wajen yin shiri na rubuta wannan jarabawa din na GRE. Ina fatan jama'a za su mayar da hankali, masu neman scholarship, wajen rubuta waɗannan jarabawan domin su yi nasara. A mafi yawancin lokuta, idan kana neman karatu a ƙasashe irin su North America, kamar yadda na faɗa, wani lokacin da Gabas ta Tsakiya, wato ƙasashen Larabawa, ana mai da hankali gaya wajen sakamakon da mutum ya samu na GMAT ko GRE. Da fatan Allah ya taimaka.